أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل وتدلوا بها إلى الحكام لتأكلوا فريقا من أموال الناس بالإثم وأنتم تعلمون. Ku ci dukiyoyinku tsakaninku. Lita'kulu fariqan min amwalin nas bil ismi wa antum ta'lamun. Kuma ku kai ita dukiya tad'unaha, ku kai ta, ku kata zuwa hakimai mahukumta don ku ci wani ɓangare na dukiyoyin mutane da laifi, wato ta hanyar aikata laifi kenan, alhali kuna sani. Wannan kuma kamar ɗori ne akan la ta'kulu amwalakum bainakum bil batil, saboda har wala kuma sai aka hana ku tullu biha ila hukam. Tullu biha ila hukam an fassara shi da fassarori kamar biyu. Na farko yana cewa kamar ku kai da ƙaran maganin dukiyan ya zuwa mahukumta, ta yadda za ku iya ɗiban dukiyan wasu ba naku ba ta hanyar hukunci. Al misali, idan mutum ko ya baka ajiya, ko ya da maka da ajiya, ko ya amince maka akan wani abu babu shaida, sai ka ce baka san da wannan maganar ba. A je wajen hukunci, in wancan ya kai ƙara, ka san za a ce kawo shaida, to shikenan sai a ce sai zama ba da shaida, sai zama shikenan sai a watsi da ƙaran, kai a baka dukiya, ko kuma ce karantse karantse da duk ya zama bil batil. Ko kuma ka fi shi iya baki, kai ka lallame da magana a baka gaskiya, to ainihin duk ya zama kaga ka miƙa maganan zuwa wajen hukunci kenan, ka sami gaskiya a kotu, alhali ka san cewa ba dukiyanka bace. To duk zaka dai ka ci haram. A wannan ma'ana, in wannan ne ma'anan farko din, sai a ce eh to haka nan ya ma zo a hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana cewa ni mutum ne, in ji manzon Allah, ina hukunci da zahirin abin da ya bayyana mani. Saboda haka idan masu husuma biyu suka zo, tana iya ɗaya ya fi ɗaya iya bayyana hujjojinsa, in ga shi ya fi gaskiya in bashi, alhali tana iya ba shi ke da gaskiya. Saboda haka in ya san ba ta sa bace aka bashi dukiya, wata dukiya kenan, san ba kayansa ba ne aka bashi, to in ya ci to kamar wuta aka yanka masa ya ci. Wato kenan gamar ganin shi manzo Allah ne, in ya baka gaskiya saboda dalilan bayyane zahiri, sai ka karɓi wannan abin, alhali ba naka ba ne, to bai zama naka din ba, baka da hujja ka ce ai manzo Allah ya baka. Sai ya baka ne da zahirin hukunci na shari'a wanda take amfani da hujja na bayyane. Shari'a tana amfani da zahiri ne. Allah ta'ala ko yana hukunci da hakika ne, wallahu yahkum bil haqq. Shi ya san abin da ya faru, saboda haka gobe kiyama za a sake hukuncin kenan. Ita shari'a takan yi amfani da zahiri ne, in ma ya zama wannan ga manzo Allah, ina ga wani kuma. Zahirin abu akan amfani da. Da aka ce ina shaidan ka, in ka kawo shaidu aka aminta ma shaidun, shikenan sai a ce kai kake da gaskiya. Shi zance ya kare, ta yiwu ba ta yiwu ka shirya da shaidun ne, shaidan zur, kamar nan ma ya kawo shi ce kamar wato ka shahadatu zuri wa rashwati, yawa wannan shaidan zur kenan, shine zai ba da ma'ana na wannan na farkon da na faɗi. Kamar mutum ya sami shaidu na ƙarya ya je mika a kotu da a bayyana ga shi yake da gaskiya, amma shi ba yake da gaskiya ba. Saboda haka ko abu ya zo hannunsa ta wannan fuska din, to ya ci dai haram. To wani fassara na tullu biha ila hukami shine kamar wannan da ke tabba'unaha, tunda ainihin kalman dala ya dalu daga darwu aka same shi, dalu shine guga, ba da ladalwa. Waje an sayyaratu fa arsal waridahum fa adla dalwa cikin suratu Yusuf. Kaga wato ainihin zurara guga a cikin rijiya da jawo ruwa din duk ana ce mashakana. Akan bambanta dala da adala. A luga akan ce dala shine ya zurara guga din kenan, adala kuma ya jawo. Adala dalhu ya jawo gugan ne, sai ya jawo ya ga da yaro.
To wasu ma suna cewa a duk ɗaya ne, da adala ɗin yana iya ɗaukan zurarawa da jawowa, duk ɗaya ne, ba bambanci. Wato ma'ana dai tunda wato ana amfani da wannan kalman wajen jawo ruwa, sai aka ɗauke ta kuma aro ana amfani da ita ta fuskan duk lokacin da ka je ka miƙa wani abu don ka sami wani abu. Kamar yadda ka zurara gugan nan don ka jawo ruwa, ko ba lura ba. To tullu biha ila hukami yana nufin ku ɗan miƙa ma mahukumta wani abu kenan, sai su ba ku gaskiya alhali ba ku daga ita. Wato wannan rashawa ke. Ko da wani suna aka kira shi, ko an ce masa goron ko hadiya, to duk dai ya zama rashawa din. To kaga wato ku miƙa ɓangaren ita dukiyan ila lokami zuwa mahukumta, kamar yadda aka ruwaito ma daga Imam Ja'far Sadiq yana cewa Allah ya san cewa za a samu mahukumta waɗanda za su riƙa ba mutum gaskiya akan ya ba su wani abu, shi yasa ya faɗa. To sai ku yanka wani ɓangare ku ba mahukumta, lita'kulu fariqan min amwalin nasi bil ismi, don ku ci wani ɓangare na dukiyar mutane da laifi, kun san laifi ne, kun san ba daidai ba ne, ba na ku ba ne, wa antum ta'lamun, kuna sane. To ka kowane dai ya ba da ma'ana, ko dai tullu biha ilal hukami, ku kai hukunci ne, ku kai maganar hukunci, ku kuma kakkawo hujjojin ku, ku sami gaskiya alhali ba ku da ita. Ko da ya buya ma mutanen duniya, bai buya ma Allah ba, gobe za a sake hukunci ke. Ko kuma tullu biha ilal hukami, ku miƙa ma mahukumtan wani kyauta. Cikin a wannan ma an cikin huduban Imam Ali ya kawo batun wani ko Qais bin Ash'as ne sunansa, ya kai masa wa'insu ‘yan kyaututtuka domin ya sami domin ya zama shi aka ba shi rinjaye a ɓangaren hukunci. To shi ne Imam Ali yana ke cewa da abin duniya ne zaka kwaɗaitar da ni, ce ko da zaka cika man saman bakwai da dukiya ne akan in ƙwace ma tururuwa ɗan ƙwaran tsabanta, ba zan aikata haka nan. Wato kamar da za a ce ainihin gashi an cika maka nan duk da duki zinare saman bakwai, amma abin da ake wannan tururuwan ƙwace mata ƙwaran geron da ta ɗauko, ba zan yi wannan ba, don ainihin wato kan ya zalunci tururuwan ta ɗauko ƙwaran geron ta ke ƙwaran tsabanta. Ta hanya cewa wa mali aliyin wani imatin ya fina wala zatin la ya buƙa lazatin la ta buƙa. Mene ina ali na ni'iman da ke gushewa da kuma jin daɗin da baya dawama. To shi ne kaga wannan, kaga batun rashawa ke. To shi kenan, nau'o'in cin dukiya bil batil yana da yawa. Wato abin da aka an haramta mutum ya ci dukiya da ba tasa ba, ko da ta wace hanya ya ci dukiya. A Najeriya wannan ya zama tamkar sana'a, wa iyazu billah. Har ma ya shahara sosai, har ma sun yi fice, suna da dokoki a arewa da kudu. A arewa akwai doka a penal code sunansa breach of trust, shine zamba cikin aminci. Mafi yawan zaka ga masu laifuffuka duk yan zamba cikin aminci. To a kudu kuma suna ce masa obtaining under false pretense, wato samun dukiya ta hanyar ɓadda kama, nuna kama na ƙarya, wato ka nuna kai kamar kai wakilin wane ne, alhali kai ba agent ɗin ba ne. Sai ka karɓi wasu ɗan, ka rarraba waɗansu fam a ciccika, aka kawo kuɗin mayarwa, za a yi kaza, za a yi kaza, sai ka amshe dukiyoyin, sai ka ɓace. To irin waɗannan da iri iri, har ma shi a sashin dokan na kudu yana doka ta 419. Saboda haka kalman 419 ya riga ya kama bakin mutane, har ma arewa yanzu ana amfani da shi, har ma na ji har sauran duniya ma sun san 419. Zaka ji a su CNN da su BBC da ana cewa 419, amma ana maganar Nigeria an riga an san shi. Akwai wani lokacin da aka kwaso mu daga kurkuku aka ajiye mu a Enugu, za a da mu nan. To haka an rubuta a allo ruwan da ake tsare da su a an mun kwana a ofishin yan sanda wanda ake tsare da su. To kowanne an rubuta sunansa da laifin da ya. To kusan kowanne ce obtaining masu ke rubuta obtaining sunan madokan kenan, wato kowanne ɗin kenan.
Mafi yawan mutane a kurkuku za ka ga duk galiba yan obtaining under false pretense ne. To abin takaici irin wannan kuma ma har a burazo ma, har da manya-manyan burazozi. Wasu za ka ga babban buraza shi ma yana za ka ji ce malam ya ce a kaza ko kuma za a yi kaza, sai a ɗanyi wani abubuwa, a tattara waɗansu abubuwa, sai a yi wasu abubuwa. To shi ma akalu amwalin nasu bil batil ne, duk tafiyansu ne. Gara mutum ya ɗauki gatarinsa ya je ya faskare, ko ya ɗauki igiya ya je daji ya tattaro kirare, ko ya kwaɓin ƙasa, ko ya sai da mango, ya sami na taɓawa da ya zama da yaudara ne zai rayu. Domin tsokan da ta girma da kuɗin haram, to tsokan da toho da dukiyan haram, to wuta ta fi cancanta da ita. To shi kenan, akwai akalu amwal nas bil batil dai abin da yake nufi kenan, duk kowace hanya ta samun dukiya wadda take ba ta halasta, kuma ko da ta bayyana zahiran abin kirki, in dai ka san tsakaninka da Allah wannan ba daidai ba ne, to karkace. Yas'alunaka anil ahilla, za su taɓa yawa. Akwai wani sharhi da na gani daga cikin wannan tafsirin Amsar, yake cewa kawo wannan magana ta azumi, magana kun san a wani karan an ka na ne muku bayanin aka ce wai za su alaka ibadi an nace to kawo wannan maganan ana maganan azumi ne, sai aka kawo wannan, ya nuna azumi yana da dangantaka da addu'a, kai na dangantaka da azumi. Tunda ana magana azumi ne, sai kuma aka ce za su tambaye ka wai za su alaka ibadi anni fa inni qarib. To sai kuma sai na gama a tafsirin Amsar ya kawo wannan cewa kuma la ta'kulu amwalakum bainakum bil batil, ya ce kawo wannan bayan an gama maganan azumi. Kusa magana ta ƙarshe ta baya kafin nan maganan azumi ne. Wa kulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr. Gashi nan maganan azumi ne, sai aka ce wala ta'kulu amwalakum bainakum bil batil, kamar nuni yake da cewa to lalle daga nau'o'in azumuka, dun dama azumi kamewa ne, ma'anansa kenan a lokaci yana nufin kamewa ne. To abin da ake kamewa da shi har da kamewa ga barin cin haram, ba ga barin cin abinci kawai ba. Ina amfanin sahur da buɗe baki da haram? Ina amfanin azumin da aka yi sahur da haram, aka yi buɗe baki da haram? Ko da muƙaddara an yi sahur da halal, sai kuma aka buɗe baki da haram, ai kaga bi'sal kitab, an yi aikin kirki an kare shi da mummunan aiki. Ko kuma an ma yi sahur ɗin da haram ne, ba ina nufin an sha giya ba ko an ci naman alade ba, a'a, an ci dukiyan wani ko ta wani hali ne, ko da ta ƙara kuɗin abu ne ana sayarwa a ƙara shi, ko kuma abu ne a mishi a sami dai wani rara. Ka san yanzu cin dukiyan haram a wajen mutane ba wani abu ba ne, tun ba ma kayan da ake ɗauka wai na gwamnati ba. Su mutane ba san cewa ba su sun ɗauka gwamnati ba mutum ba ne, saboda haka kana iya cin dukiyarsa ba yana. To gwamnati al'umma ne, a madadin amana ne aka baka na al'umma, saboda haka yana nufin dukiyan mutanen wurin ne. In dukiyan gwamnatin tarayya ne, na duk mutanen ƙasar Najeriya ne, su suke da haƙƙi a kai. Saboda haka in ka ci dukiyan, ka ci duk dukiyan mutanen duk ƙasar ne, ba ka ci na gwamnatin da ba a santa ba ne. Ballantana gobe kiyama ce ina gwamnati ne ce ba ta. To a gobe kiyama za a ce maka kan yan Najeriya na bin ka bashi. In na jiha ne duk ka ci na yan mutanen jihar ne gaba ɗaya. In na local government ne duk na yan local government ka ɗin ka ci. In na harka ne duk na yan harka ne ka ci. Har ma wannan ma ka ci mana al'ummar musulmi, ka ci amana Allah da annabi ma. To ka gani? Saboda haka ba dukiya ba yana nufin ba mai ita ba ne, akwai mai ita. To kaga dan fara shi da azumi kamar yana nufin cewa kaga shi ma ku kiyaye kamar yadda za ku daina cin ci da sha saboda Allah a wayansu lokuta, to duk a lokuta kuma kar ku ci haram saboda Allah, ko dare ko rana, don shi ma nau'in azumi ne. Yas'alunaka anil ahilla, za su tambaye ka dangane da jariran wata. Ahilla jam'in hilal ne, hilal da shine jaririn wata.
Da Hausa je jaririn ake ce masa saboda daidai wata kawai mukan ce. Da Larabci akan bambanta tsakanin kamar da hilal. Idan wasu na cewa to wani rumi kidari ne hilal, tsayuwan fari, ko wasu na ce tsayuwan fari da yan kwanaki 2 ko 3, su da ana ce masa hilal. Daga nan kuma sai a koma ce masa kamar. Wasu na ce a kamar ba za a ce mishi kamar ba har sai ya zagaya ya fito da shayin. Amma in ya fito sirri ne farkon gani shi ake ce masa hilal. Don an ce an ga hilal yanzu kamar yanzu ma ko yanzu muka ko aje misali mun ga jaririn wata, za mu iya cewa mun ga hilal, amma wanda amma ba shine ma'anan shi ganin fari ba, ko ba lura ba, in an gan shi kafin nan to shine hilal din ke. To dai wato nan tambayan za su saka tambayin manzon Allah dangane da wata ne. Me yasa suke ganin wata yakan fito ɗan sirri, sai kuma sai su ga yana girma yana girma, sai su ga ya cika da'ira kammalalle, sai kuma su ga yana raguwa yana raguwa yana raguwa, sai da kuma ya ɓace, sai sake bayyana. Me hikiman wannan, me wannan yake nufi? To za su tambaye ka dangane da wannan, ya kai wannan manzo, to ga amsa ka ce musu qul hiya mawaqitul linnasi wal Hajj. Ka ce da su wannan wato wa'annan jariran wata da kuke gani, wato tankwara da cikan wata da kuke gani yana cancanza kamannu a adadin kwanaki. To don a san ƙididdiga ne ga mutane. Mawaƙit daga wakati, wakati shine dai Bahaushe ya samu ce ma lokaci, alwaqt ne, sai ce lamtin ya zama daga nan daidai ya zama lokacin da ba sai da aka yi daidai ya mamalka ya zama lokaci, amma wakati din ne da ya zama mawaƙi. In aka aje wani abu aka ce za a yi kaza lokaci kaza, to shi ana ce ma wannan miƙati. Har wala ma ana kiran kinayen inda za a yi abu ma ana ce mishi miƙati, tunda lokacin miƙati yakan zama muhalli so da yawa, amma lokaci asalan, ko ba lura ba, asalan lokaci ne. Wato muka aje mau'id, kamar aka aje lokacin aure, aka ce yaushe za a ɗaura auren, aka ce 14 wata, to me aka aje? Lokaci. Yawa. To kuma ana iya cewa a ina za a ɗaura, a ina za a ɗaura auren, sai a ce a wuri kaza. To kaga wannan wurin ma sai ana ci ma sai ana ce mishi miƙati. Kamar da zaka ce to mu haɗu a wuri kaza ƙarfe nawa, sai a ce ƙarfe kaza, sai a ce ma wurin ma miƙati. Amma wannan yana nufin mai wannan wato ma'auni ne na lokuta ga mutane, wal haji da kuma haji, wanda wannan ramzi ne ga ibadodi, don mutane su san lokuta kuma su san lokacin da za su yi ibadodi, musamman ma ibadan haji misali. Sai aka ba da misali da haji, kaga da azumi, ya ake sanin azumin watan Ramadan, ya ake samun in an ga hilal. Har ma cikin tafsirin ya nuna cewa wannan ya nuna azumi kamar haji ana sanin shi da hilal ne ba da adadi ba, ba lissafin adadi ake mishi ba, kwanaki ne ba, ba kwanaki da kwanaki ne sai an cika kenan. Yanzu mu kaddara kun tashi da kun ga hilal, kun tashi da azumi, kuna cikin azumin kuran da kuka 28, sai ku kuma kuka sake ganin hilal, sai ku ci gaba da azumi. Wannan yana nufin lokacin da ka ga hilal din da farko ba shine na farko ba kenan, ya riga ya tsaya kafin nan. Gashi gari dole ku yi sallah tunda kun ga hilal din Shawwal, ko da azumin ku 28 ne, gashi gari dole sai ku yi sallah, sannan kuma ku biya ramako na kwana ɗaya. Kuma ya tabbata biyu ko ka rasa daga hilal ɗin da wasu ka ba da shaida an gani kafin nan, sai ku cika sauran biyu. Yawa. Wato kenan kaga hilal shine ma'auni, lokaci ne ma'auni, ba adadi ba. Yawa. To wannan cikin hikimar Allah ta'ala sai sanya jujjuyawan dare da rana yana ba mu lokuta, da kuma juyawan rana da wata duk suna ba mu lokuta. Ta haka nan muke sanin yadda za mu kidaya lokuta domin yin al'amuranmu, kamar al'amuranmu na yau da kullum, kamar ɗaurin aure da kuma biyan bashi. Ko wannan wani wata kabila ne, ko ban san sunan kabilan ba dai, kan mutanen Kamaru ne, yana gaya mana su kabilan su kun ba shi kun ba musulmi ne ba, su kabilan irin dai ƙananan kabilun nan ne. Yace ai su Rikicin bashin ƙauyen su shine su mutanen ƙauyen ba su san April, May, June ba. Su tauraro suke gani, ai wata suke ruwa. Kawai sai su ce maka lokacin biyan bashi yayi. Kace ba ƙarshen wata ba ne, sai ce ai wata ya tsaya. To shi bai san ana kidaya da wannan watan ba. Za ya yi tun al'adan su can dama su suna kallon hilal ne, in ya bayyana sai su ce to wata ya cika. Sai su je kawai sai a kawo bashi lokacin biyan bashi. Nan ma na ga rubuta cewa umuru duniya kaddiyun, al'amuran duniyan ku kamar ba su suka, wal ijara da ijara kamar za a bi lokacin biyan albashi, wa umuru diniya da kuma wasu al'amura na umurihim diniya kal hajji wa sawm. Wato dun kusan lokaci haka ne kuke kidaya watanni, daga watanni ku kidaya shekaru, haka nan kuke sanin shekara. Wato Allah ya sa wa'annan ahilla, wato wannan da a ce kullum dama ainihin wata kan fito kamar yadda rana take fitowa ne, to ba za mu iya sanin kwanukan wata ba, ko ba lura ba, zai mana wahala, sai dai a koma a ta kidaya kenan, ba dai a san shi da wa'yansu alamomi ba. Amma ganin cewa zai fito sirri ne, sannan kuma ya riƙa girma, ya riƙa girma, sannan ya cika, sannan ya dawo sirri sirri, sannan kuma sai ya dinga tankwara, ya dinga tankwara, hatta adakar urjunul qadim, ya zama kuma kamar ya dawo kamar hilal din sirri, sannan kuma sai ya bace, sai ya sake dawowa. To sannan sai ku kira ya kwanaki. A ranar 40 nake faɗin cewa aka wannan aya nake bayanin cewa ainihin ko da yake ba a ce mana a yi amfani da husufin rana da wata ba, amma su ma a duk a cikin ma'aunai din a shari'an ba a ce mai amfani da husufin rana da wata ba a matsayin kidaya. Amma tun da yake sanin mutum bisa ilimin da ya sani, wanda yake har yanzu wani abu bai saba wannan ba, ya san cewa kusufin wata yana faruwa ne idan wata ya kai tsakiya. Haka kuma kusufin rana yana faruwa ne a ƙarshen wata. Duk lokacin da kaga kusufin rana, to wata ya ƙare, a ƙarshen wata yake faruwa. To kashe gari kace 1 ga wata kawai za a yi kusufin rana wanda suka gani, to kashe gari 1 ga wata ne. Don baya aukuwa sai kwanakin wata ya cika, ko 29 ko 30. Ranar ko lissafin ku nawa ne, kashe gari kawai za ku iya cewa 1 ga wata. To haka kuma shi kuma husufin wata, duk da ka gan shi kawai kashi gari ka ce 15, dun baya aukuwa sai a tsakiyar wata. Saboda haka irin wannan yakan taimaka mana wajen raba gaddama dangane da kidayan wata, kamar yadda watan da ya wuce ɗin nan na Safar ya yi husufi a rabinsa, ya tabbata kuma a gidan mu 15 ne, daren 15 ne, wanda akan haka nan ne jiya ya zama, shekaran jiya kai zan ce ya zama 30. In dai ba wata aka gani tun shekaran jiya wancan ba, jiya 1 ga wata kenan, yau 2 ga wata. In kuma mun samu labarin ganin wata tun shekaran jiya, to yau ya zama 3. Amma yanzu ba mu samu. To wannan dun asan lokuta ne, a sana ibadodi da hajji da azumi da sauransu. Ta haka nan muke san sauran ibadodi daban na lokuta daban-daban. Kuma za ka ga dara za ka ji an ce dare kaza yana da daraja, kamar a ce wannan daren in mutum ya sallah raka a kaza, ya karanta kaza, Allah zai bashi kaza. To kaga da irin waɗannan muke sani. Saboda haka mu auren mu sanin al'amarin wata yana da muhimmanci. Akwai ma wanda suka wajabta da cikin malamai, da cikin malamanmu akwai wanda suka wajabta istihlal, suka ce wajibi ne, wato neman ganin jaririn wata kenan wajibi ne. Ko da yake wannan faɗin wasu ne, amma a sahihin magana shine farali ne na kifaya, wanda wasu suka ɗauke shi kenan. Amma aka rasa zan ba kowa ba ya kula da wata ɗin, to ya zama zai zama laifin kowa da kowa. Sai ga mutane ba su damu da kallon hilal ba sai idan sai na Ramadan. Na Ramadan ma ba kallo suke bai, rigima dai sukan fara yi kawai. An ce yau nawa ga wata Sha'aban, sai wani ya ce yau 20, sai wani ya ce 19 ne, sai can wani ya ce kun fara kenan 18. To daga haka nan za a rankaya har Ramadan ya kama, kowa da lissafi uku. Sai a tafi da azumumuka daban-daban daban-daban, ai salloli daban-daban daban-daban. Amma abin mamaki kuma in aka zo babban sallah duk sai a yanka rago rana ɗaya.
Bana ni sai ne mamakin duk sai naga kowa ranar yanka rago, kowa ranar yanka, ba wanda ya ce shi sai ya jira sai kashi gari. Alhali in da gaske ne lissafin shi tun da bayan sallah da kwana 2 ne ko 3 ya sha ruwa, ya kamata kuma ran da aka yi layya ya zama shi 7 ga wata ne a wurin, ko 8 ko 9, saboda haka sai ya jira sai kashi gari. Amma duk sai ranar duk suka yanke ragunan su, kuma aka yi ta murnar sallah kuma na haka kuma sai a shiga su al-muharram, Rabiul awwal, duk a tafiya duk ɗaya lissafi ɗaya. Sai tabbatan cewa mutane ba su damu da ganin watan ba kenan daga Ramadan sai Shawwal. So saboda haka in baka damu da ganin wata baka da hujjan gaddama. In an ce maka an gani dole ka tashi da azumi, in an gani kuma dole ka sha. In baka damu da ganin wata ba, in hujjan da zaka yi kawai kai sa shakku shine in kai mai lura da watan, kana diddigin kowanne ka san shi, ba da kallon ido ba ma har da lissafi, tunda yana tafi tare da lissafin kwanaki ne da kuma ganin wata. Don alal misali da zaka ga wata, jaririn wata, sai ka fara lissafi, sai ya shiga 30, sai ya shiga 30, ka duba ka ga wata ba ka shiga gari me zaka ce 31? To suka ce dole ɗaya, burin ba mu wata mu baya 31. Kuma da ainihin kana cikin lissafi ka ga wata, ka fara lissafi 1 2 3, sai kawai ba 28, sai kuma ka ga jaririn wata. To wata ya 28 kenan? A wanda ka ga ya nuna tun farko baka gan shi daidai ba kenan, ya riga ya tsaya. Saboda haka dole a ganin wata tare da lissafi yake tafiya. Yawa nan ba haushe ya ce aiki da hankali ya fi duban agogo. Wato in ka dubi agogonka sai ka ga ashe ma magariba ta yi yanzu, ga rana kau, sai kai sallah. Yawa ai kaga ai tare da ko da agogonka ya ce maka magariba ta yi, sai kuma ka duba ka ga ai ga rana bata fada ba, kaga magariba bata yi ba ke. Saboda haka abubuwa biyu za ka yi amfani da hankalinka da kuma agogonka. Haka zalika shi ma wannan lissafin wata tare da kwanaki yake tafiya, ba zai saba ma ka'idan kwanaki ba. Kamar shekara ta shekara ta cika kenan, ba da ta ƙara kwana, dole ka gari ya zama 1 ga watan Almuharram. Haka na abin yake. To karin cika muku magana, maganan dai batun wata ne, cewa za su tambaye ka dangane da jariran wata, ka ce wannan ma'auni ne na lokuta ga mutane da kuma hajjidin su lokacin ayyukan hajji. Walaysa birru bi an ta'tul buyuta min zuhuriha. To nagarta ba shine ku zai kema gidaje ta baya ba. An ce wannan asalin maganan ya taso ne saboda a dacen a jahiliya sun kasance in mutum ya irami da haji wai ba zai shiga gidansa ta ƙofa ba, saboda haka sai mutum sai ya huda kafa ta bayan gida, sai ya fita sana. In dai kai harama da haji ba za ka shiga gidanka ta ƙofa ba, saboda haka sai ka shirka ai ta bayan gida ake fita. To shine aka ce to wannan ba shine nagarta ba, tunda ba a umurce ku da yin shi ba, ba ce ku yi haka nan ba. Yawa kana jahili idza harama nasikan la yadkhulu baytahu min babihi bal yanqibu fi dhahr albayt wa yadkhulu fi an-naqbi wa yakhruju, fa naha subhanahu an dhalika wa qala. Shine magana ne. Walakin albirra man ittaqa, nagarta shine na wanda ya takawa, ya bi abin da Allah ta'ala ya ce yayi, ya bar abin da Allah ya hana shi, ya bar miyagun abubuwa da abubuwan zubar da mutunci. To shine nagarta. Wannan kuma ba shi a ciki. Shiga gidanka ta ƙofa, watul biyuta min abwabiha, ko shiga gidaje ta kofofin su. Har an ba wannan an ba shi wani fassara ma'ana wai cewa ku yi abu ta fuskacin da aka umarce ku ku yi, ko ba lura ba, ku yi ko me in an ce muku kaza ku yi ta yadda aka ce muku yi. Wannan shine nagarta. Wato nan ya ce hasabal asli wal adati al ma'lufa, ta yadda aka saba. Yawa duk lokacin da aka ce ku yi abu to ku yi shi kamar yadda aka umurce ku, yadda aka sani, shine nagarta. Wannan shine, wannan ke ya fita fassara kes. Akwai fassarori daban-daban wanda wasu ka babbashi, amma dai wannan shine aula cikin fassarori din cewa wanda daga cikin akwai mai wanda kan manta da asalin magana din na huda rami ta bayan gida a shigo, ya ce kawai abin da ake nufi shine duk abin da aka umarce ku ku yi shi kamar yadda aka sa ku, kar ku je ku zo da shi ta wani wuri ba ta yadda aka ce muku. Ko da ko a duga mukan faɗi wani mai kama da haka, a ce ta yaya aka yi, ake ai ya shigo ta bayan gida ne, ko za ka faɗi haka nan ko kamar misali a ce aka yi wannan ya zama gwamna ne, a ce ai ta bayan gida ya shigo.
Wato ma'ana ba ya ci zaɓe ba kenan, an yi murɗiya ne aka shigo da shi, shine shigowa ta bayan gida. To saboda haka wato shigowa ta bayan gida sai ba da wannan ma'anan cewa wato ku kai abu kamar yadda aka saba aka sani shar'a, bisa ƙa'ida na shari'a, kar ka je da zo ka biyo da shi ta wata hanyar da ba a sani. Nagarta ita ce kai abu kamar yadda aka umarce ka, yadda aka saba shar'a mu'adat, ko ba lura ba, ba ka yi biyo ta bayan gida ba, wato kai bi ta inda ba a bi. To ku yi abu kamar yadda aka umarce ku, a tubu ta min abuwa wata kullaha la'allakum tuflihun. Ku ji tsoron Allah ko za a rabautar da ku, wato ko za ku rabauta, ko wato domin ku sami nasara kenan. Ku ji tsoron Allah ta hanyar misaltuwa da abin da yake a yi da barin abin da ya hana, wanda wannan ne zai kai ku ga samun babban nasara. Wa qatilu fi sabilillahi alladhina yuqatilunakum wa la ta'tadu inna Allaha la yuhibbul mu'tadin. Ku yaƙi, yaƙin nan kuma a tabarkin Allah. Wa za ku yaƙa? Alladhina yuqatilunakum, wanda suke yaƙan ku. Ku yaƙi wanda suke yaƙan ku, ku ne za ku yaƙin a tafarkin Allah. Su wanda suke yaƙan ku kamar lalle a tafarkin ba a tafarkin Allah suka yaƙe ku ba. Ku yaƙi ma'ana me a tafarkin Allah? Saboda ɗaukaka addinin Allah, saboda Allah. Ma'ana ya ce abin an ce maka abu fi sabilillah yana nufin saboda Allah ke. Ma'anan a tafarkin Allah. Amma ana ba da a jihadi, aka ce jihadi fi sabilillah ana nufin duk ɗaukaka addinin Allah ke. Kaga wannan tun da ya zo ga sigan cewa masu yaƙan ku don kare addini kenan, domin su suna yaƙan ku ne don su rusa addini din, ko kuma ku yaƙe su saboda ɗaukaka addini. Wannan ba kamar a ce wai magana ce wanda take an shafe ta ba, kamar suna cewa ai wannan farkon al'amari ne an shafe ta da cewa waqtul mushrikina kafa wa qatul mushrikina kafata kamar yuqatilunakum kafa. Wannan bai kamata cewa ainihin ya share wannan. Sai mai iya cewa a san ba haka ba ne, ko kowane abu yana da yanayin sa. Wannan an ce ana magana akan wanda suke yakan ku, ba mu ce dama yaƙi saboda dalili guda kawai ake yin shi ba. In an yaƙi ku, an yaƙi ku, lazim ku tashi ku kare kanku. Wannan shi ake magana ne. To wani wurin kuma za a iya umurtan ku da ku yaƙi domin ku kai addini, ko ba lura ba. Wani bai share ɗaya ba, ko ba lura ba. Yanayi na iya samar da haka nan. Sai dai ka ce eh akwai da farkon al'amari ba a ce a yaƙi a farkon al'amari an ce ko aidi kuma aqimu salata wa atu zakat. Farkon al'amari ku riƙe hannuwan, wato daga yaƙi, kar ko ku daure akan fitinan da ake muku da azabtar da ku da ake yi, ku tsaye da sallah, ku ba da zakka, ku yi azumi, ku daddaure. To wannan farkon mataki ne. Ana nan kuma aka ce ku yaƙi masu yaƙan ku, ana nan kuma aka ce ku yaƙe su don cikansu ko ta ko ina, kuma suna nan wannan. Ko yanzu ma yanayi na iya samar da ko ID kuma aqimu salata wa atu zakka, ko ba ka ba ne? Ai yanzu ma yanayi na iya samar da wannan. Kuma wala ta'tudu a wajen yaƙin yaƙan wanda suka yaƙe ku nan, kuma kar ku shishige. In waɗanda suka yaƙe ku din ne za ku yaƙa kawai, banda shishige akan yaƙan wanda bai yaƙe ku ba, wanda ya haɗa da mata da yara. Da yawan masu fassara sun tafi akan cewa ana nufin wanda ba mayaƙa ba, kamar mata da yara ke. Wato lokacin za ku rama shishigi mai shishigi, kar kuma je ko kuma ku je ku yi ma wani shishigi alhali shi bai muku ba. Ma'ana ke inna Allah la yuhibbul mu'tadin, Allah baya son masu shishigi. Ma'ana yakan masu uquba. Wato in an tunda an ce ma'ana ba la yuhibbu, ma'anan baya son su kenan. In kuma kaga baya son su, ma'ana yakan azabta su saboda baya son ai shishigi. Allah baya son shishigi kenan ma'ana. Saboda haka mai shishigi kuma kaga ba zai sami son Allah ba tunda ya aikata abin da Allah baya so. Wato masu sukan addini, ko da ki su wa'annan ba za ka iya gamsar da su ba, su in sun sa bakin su suna ta tsara akan addini, ba sa duban ma bakin gatar. Wato kulliyomin sukan ta ƙoƙarin su nuna shi addinin musulunci Addini ne na yaƙi, dama shi ya ce a yaƙi. Saboda haka suna ganin sai su ta ma murguɗa ma'anan kalman yaƙi ɗin akan cewa dama aiki ne na ibada, har a riƙa firgitar da waɗanda suke mutane akan cewa a riƙa firgita su a cewa to fa musulmi ne kun san su yanzu za su yi jihadi. Har kalman jihadi din ya zama abin tsoro, har ma sai mutum ya shiga makyarkyata in ya ji kalma din yana nufin kawai a je a yaƙi. Har ma na ga wani fassara ma da wani shiƙa da kital din ma shi ba yaƙi yake masa, ya ce masa kisa ne, ainihin kisa ne. Ina ganin irin wannan in ya ga wannan kila sai ya tsallake, saboda wannan ita ta ce ku yaƙi wanda suke yaƙan ku ne. Wannan ku kare kai ɗabi'a ce ta halitta, dukkanin halitta ko iri ne, har ma a cikin ɗabi'a da Allah ya ma kowace halitta ya ba ta hanyar kariya. Ko da ƙwaro ne ko wani halitta irin mai rarrafe, za ka ga yana da, in masu karanta sha'anin halittu za ka ga suna magana akan ya yake kare kansa in ya ga haɗari. Yawa, za ka ga an ce gashi ga yadda yake kare kansa. Kamar za ka ga an ce ai akwai bushiya, in ta ga abin haɗari ya biyo ta sai ta tada ƙaimin wa'annan ƙayi wannan na bayanta har ta kan harba su ma. Akwai ma ƙaramar, akwai babban bushiya ɗin wanda ake ce mata beguwa ko, ita takan harba, ita ko bushiya ba ta iya harbawa ko, takan sai ta tattara kanta ta tura sai ta fito da ƙayayewa. Don ma haka takan maganin maciji, in maciji ya taso ya huci kawai sai ta dunkule ta fito da ƙayayewan, sai ya je ya kai asara, sai kawai sai ya ga jini a bakin. To wannan hanyar kariya ce wanda Allah ya yi mata, wanda take kare kanta. Haka kuma in ka duba duk halitta zaka ga yana da hanyar kariyarsa. Haka dangare shi hanyar kariyarsa in ya ga hadari, in ka kama mashi jela sai ya gutsire ya bar maka wannan ya gudu, in ya je sai Allah ya toho masa da wani. Wato wannan bisa ɗabi'a duk abin da ka kai shi ka tura shi bango to zai duro kanka ne kawai, zai kare kansa. Saboda haka wannan al'amari ne na ɗabi'a, kuma ba za a zargi mutumin da ya kare kansa ba. Amma kun ga aya sai abin da ta ce kenan, ku yaƙi a tafarkin Allah, ko da kira ku yaƙi wanda ya yaƙi ku ne, amma ko za ku yi kuna da manufa. Shi ko mai yaƙan ku bai da wata manufa. In ma yana da manufan ya kila yana son ya faɗaɗa mulkinsa ne, ko ya ƙwace dukiyanku, ko kuma baya ƙaunar ku kawai yana son ya kawar da ku, ko yana ganin cewa za ku addinin ku zai ɗauka yana son ya shaye. To ku yi fi sabilillah, wala ku yaƙa alladhina yuqatilunakum. Ko kuma da aka ce wala taqtulu, hatta wanda ya kawo muku yaƙin shi ma ba ce ku mishi shigi ba, domin in kun yaƙe shi har wala ya kansa kawai bisa ƙa'idan yaƙi da yi. Ba a kai kashe mutum daban, yaƙi daban. Shi yaƙi akan haɗu ne a fagen fama, ana bubuga, ana kwamawa, yana da ƙa'idodi. Amma a sami mutum a gidansa a rabke shi ba yaƙi ba, ko aka a sarsalatu akan mutum ana da iko akan shi a kashe shi ba yaƙi ba, kisa kenan. Kuma shi kisa mummunan abu ne, in ba da haƙƙi ne na shari'a ba, kamar a ce ya kashe wani ne bisa shari'a aka kashe shi. Amma ka kawai a kashe mutum wanda yake a tarihin manzo Allah ba taɓa sanin ya taɓa kashe wani ba. Za ma ka ji da yawa wani ya zo ko ya ta magana, sai ka ji wani daga cikin wanda suke kusa da annabi a zaune ya ce ƙyale ne in kashe shi ya rasu, sai ce wannan ga sunan birjik a karanta hadisi ka gani. Ka kun san kisan Hatib bin Abi Balta'a da ya rubuta takardar nan, wani ya ce wani ƙyale ne kashe wannan munafikin ya rasulullah, ya ce a kun san kisan Abdullah bin Ubay bin Salul da aya ta sauka ya quluna illa la yarjana ila al-madinati la yukhrijanna al-ardh min al-adl. Da ya tabbata ashe ya faɗi haka nan, wani ya ce kashe shi ne ma manzo Allah, wani ƙyale ne in kashe shi, ya ce a ba zan kashe a ce Muhammadu na kashe sabban sa ba. Ba taɓa samun kissan lokacin da annabi ya ce a kashe wani ba. Yaƙi fa, yaƙi ko wannan yana son ya kawo maka hari ne, yana son ya murƙushe ka, kai kuma kana kare kanka, har dama har ma yana da ƙa'ida, da ƙa'idan cewa kana yi fi sabilillahi ne.
An ce an faɗa a wani ruwaya cewa an ce wani ana yaƙi tsakanin Imam Ali da wani kafiri, sai da Imam Ali ya kada kafirin zai ɗaga takobi zai tsara mishi, sai ji wannan kafirin ya tofa mishi mai a fuska, sai ya tafi ya ƙyale shi. Sai aka ce me yasa baka cire shi? Sai ce ai yana gudun kada ya zama ya ki haushin ya tofa mishi mai ne yasa ya cire mishi kai, ba don saboda Allah ya yi ba, shi yasa sai ya ƙyale shi. Kar ya zama wato kenan ya intikama saboda shi kansa kenan. To fi sabilillahi ake yaki. Zaka kuma har fi sabilillahi ana ta ƙoƙari ne ba a kashe mutum ba, mutum ya gano. Kamar lokacin Imam Ali har wala da Ibn Abdul Wud, an ce a daɗe da ne ce daga baki faɗin sha dai sai aka daɗe ba a kammala ba, shi yana ganin wannan jarumin bai kamata a kashe shi ba, yana son ya kama shi ne. Yana ya kamata wannan jarumin a kamo shi ne, in aka samu yayi imani za a amfana. To da dai abin bai dai yiwu ba dai, to shine aka dan kashe shi a fagen fama. Wato yana ta ƙoƙari don ba ma ganin sa kora ne, shi ma yana ta lalubawa, yana ƙoƙarin ya ga ya zai tafke shi, amma bai yiwu ba, don jin jikin shi ƙarfe ne ko ta ko ina harafa ne. To yana ta da kyar ya gano inda za a dan yanke shi a ƙarƙashin hammata. To da ya sa takobin sai yanka kawai, sai aka ga hannu yana tafiya kamar jirgi fiyo. Ya je banke tantin su Abu Sufyan, da suka duba suka ga ai hannun Ibn Abdul Wud ne, sai suka danna Abu. To kaga shi yana ƙoƙarin ya kama shi ne, ko ba lura ba. Duk da shi Abu Ibn Abdul Wud jirgin kato ne, Imam Ali kuma yaro ne yaro. Na ya kai yaro, bana son faɗa da kai, dun ba ka aboki na ne, bana son kashe ka. To kaga to ban san masu suka yake su dai sukan so su yi ko ta kowane hali, amma sai dai kuma su da za a duba tarihi za a ga su miyagun abubuwan da ke nasu tarihin ya fi namu. Amma mu ma in an duba an ce mana akwai, sai mu ce eh, amma ba addini ya umarni ba. In an yaƙe yaƙe mutane sun yi kashe-kashe, ba shine addinin musulunci. Ko mutane suna kashe-kashen juna, ana ta kashe-kashe, wannan ya kashe wannan, wannan ya kashe wannan, ba shine addini ba. Inda addini ya umarni da yake a karkashe mutane ba wannan. Amma yaƙi ko kamar yaƙi ne, amma a ce kuma shi addinin ya ce ka tashi kawai ka je ka samu wasu mutane suna zaman zaman su ka ɗora musu yaƙi, shi ma ba a ce ba. Wa qatilu fi sabilillahi alladhina yuqatilunakum wa la ta'tadu. Hadda kuna yaƙin masu yaƙan kun nan, kar ku shishigi. In kuka shishigi me zai faru? Inna Allaha la yuhibbul mu'tadin. Wato har kuke in kuka shishigi za ku dawo da fushin Allah, don Allah baya son shishigi. In ka je kai ma shishigi akan ko da kai ma abocin addini ne, ka je ka kutsa ma wani wanda bai ci haƙƙin ka ba, to kuma za ka dawo da fushin Allah. Waqtuluhum haythu saqibtumuhum wa akhrijuhum min haythu akhrajukum. Ku yaƙe su duk inda kuka gansu, ku kuma fidda su ta inda suka fitar da ku. Wannan yana magana ne dangane da su muminai da suka yi hijira zuwa Makka, a zuwa Madina, bayan an kore su daga Makka. To shine ke cewa to su wayannan da su ne kuma suka kawo yaƙi din. Mutane bayan an kori muminai daga Makka sun yi hijira, kuma aka bi su da yaƙi. Bayan a zaman da suka yi kuma sun zauna ƙarƙashin azabtarwa zamani mai tsawo, ana ta azabtar.
Ya lura ba. Rashin infaqi fi sabilillah shine halaka kai din. Tunda aka ce maka, in aka ce maka sha ruwa kar ka zauna da kishi. Menene maganin kishi? Yawwa. To an fi sabilillah wala tulqu bi yadika ila taluka. Kaga ma'ana maganin kar ka fada halaka an fi sabilillah kuma ka lura ba. Zauna mana kada ka gaji, ga sanan da yawa irin wannan an wace ka da abu sai hana ka na kin din shi abin da yake opposite din ko ba ga ba ne. Zauna mana kar ka gaji. To sai ka ce abubuwa daban-daban ne, sai a ɗauko tsaf wala tulqu bi aydikum ila tahaluka, a manta da an ai an cewa an fi ƙuni, sai a ɗauko shi kamar shi kaɗai aka faɗa ko da yaƙin karatu sau da yakan koyar da me ake nufi. Yawan mutane da aka ce wala tulqu bi aydikum ila tahaluka, amma sai su shi ba mahallin sa ba, ba su danganta shi da infaki, sai su nuna cewa in dai akwai haɗarin zaka mutu To ilqa'in nafs ila taluka. Haka ne yasa aka ce ai jihadi. Me ma'anar wa qatiluhum hatta la takuna fitna? Ba ba mutu ba ne an yaji. To in da aka je yaƙi lalle kam da kana yuqatiluna fi sabilillah fa yaqtuluna wa yuqtalu. In an aka ce kai a tabarkin Allah shine ilqa'in nafs ila taluka, ai da kuma jihadi ya zama ba kyau. Ya ce kar ka jihadi don kar ka je kanka a halaka. Sannan ko ainihin bayano na barin jihadi din shine jefa kai a halaka. Jefa hannu kamar jefa kai ne, yadda nake jefa kai kamar da zai jefa hannu a halaka, ma'anar sa jefa kai. Wato an fita kuma ne aka ce a yi jifin, saboda galiba ɗan adam yana yin abubuwa da hannunsa ne. Saboda haka sai aka mai da aiki aka masa kinaya da hannu. Kar ka jefa hannunka a halaka, ma'ana kar ka yi aikin da zai kai ga halakanka. Tun da galiba ayyukan mutane da hannuwan suke. Wa asinu, ku kyautata. Shi ma menene kyautata wannan a ina? Fil jihadi wa bazlul mali muqtasidina la mubazziri wala muqtari. Wato asinu ɗin shi ma yana ta'alluki da maganar infaki din. Ku kyautata a infaki a jihadi da ba da dukiyoyi kuna masu iktisadi, takaitawa yadda tattali kenan, ba almubazziranci ba, ba kuma koro ba. Inna Allaha yuhibbul muhsinin, Allah yana son masu kyautatawa, wato wanda suka yi adalci akan kowane al'amari. Ku kyautata, Allah yana son masu kyautatawa, ya kama su kyakkyawan sakamako. Wa atimmu hajja wal umrata lillah. To in ba ka son jihadi, ka ce wannan mutanen da ake musu magana, in aka ce wa atimmu hajja wal umrata lillah, kin za ka ce wa yawa yanzu wannan yayi daidai da kuma ake yi. To duk yadda aka yi magana da na farko ake yi da kuma na yanzu me ake duk gaba ɗaya, ko ba lura ba, da wanda kake son ba wanda ba ka son. Duk an magana da na farko ne kuma ana magana da na ƙarshe. To wani ya yi min, to ka ce ai jihadi, makami za mu samu mu je mu shiga yanke yanke je, to har jiki ke yanke ce ai jihadin yana nufin ai mataki mataki ne. Farkon jihadi da baki ake fara, ana fara tsayawa kyanni a tabarkin Allah a kira mutane zuwa gare. Sannan kuma mataki na gaba su ne da kansu za su ce kayya kayya, in muka ƙyale mutanen za su zalama sai su kanku. To sai a sami lokacin fitina, persecution, a yayin da mutane za su daddaure su tsaye da sallah. Ana nan ana nan sai a ja daga. To lokacin kwama ya yi. Mataki mataki ne, ba da za a kwama ba a yi matakan farko din ba. Haka kawai da bayyana annabi ba sai ɗauko takobi aka fara kan zuwa ko su zauna da a waye dinga yana da wuri har aka kore shi a garin su. Da aka kore shi ba kuma sai ɗauko takobi ba, sai aka bi shi za a kashe shi, sannan ya ɗauko takobi. Ko ba lura ba. To haka nan wannan matakin duk wanda suka bi tafarkin annabi za su ga wannan ya maimaita kansa ko a wani zamani ne ko lazim sai an ja daga ake yaki. In ba ja daga ba yana nufin akwai matakan baya ke. Saboda ka masu bayyana su je su ne da shan da mamamai da kashe wannan kisa suke da yaki. Don mu san kashe-kashe ba da awa. Ba ka san su ba, suna wani kwazon zamo ne a ina suke ba a san su ba, amma sai a ji daram. Sai a ji bayani sun yi jihadi. Kun dai ɓarna dai. Musuluna fil ard. To nan da wa'ansu yanzu kafircin duniya mun gane dabaran ya soki addinin musulunci da wa'annan miyagun abubuwa. Saboda haka yanzu mun gano shi yake wannan miyagun ayyuka ne. Yanzu tana iya ya samu in su wawaye a cikin musu su ɗauka su jihadin suke, amma ƙalilan ne na bura mafi yawa ɓarnace ɓarnacen da ake duk kafircin duniya yake, amma sai kalama musulmi ya ce ai da masu addinin su haka suka ce, sun ce ai jihadi, har ma suka riƙa gargaɗi cewa ai wata azumi ya kusa farawa, saboda haka jama'a ya hattara domin watan shahadar musulmi ne, domin so shi musulmi ya ɗauka in ya kashe mutum yana samun labari. Sai to saboda haka wannan ya nufin suna gargaɗi za su yi kisan kai kenan, za su yi kashe kashe su ce musulmi ne yayi.
Amma ban ce muku babu waɗansu mutane kalilan ruɗaɗɗu ba, amma mafi yawan ɓarnin da ake su kafircin duniya ke yi. Amma mu san cewa ana yin jihadi babu da'awa ba, babu da'awa, babu hijira, ba a maka ba haka kawai sai a fara ka zuwa kawai ba san me kake ko a wani zamani ne ko domin ko zamanukan da suka bibiyo baya, wani lokacin da kaji an addini ya jawo ya kafu, za ka ga tarihi irin don siran annabi ko duba tarihin jihadin Sheikh Usman, za ka ga kamar an maimaita tarihin annabi. Kaga an kira ne, aka yi hijira, aka ja daga, aka bi su da yaƙi, sannan kuma sai ƙarshe da aka koma ne haka. Saboda haka idan kana son kai jihadi, ɗauki matakin farko ɗin, ɗauki matakin farko ɗin, ka jira har sai lokaci. Ba a yin abu sai lokacin sa. In ka ga kuɗin magariba to rana ba ta faɗa ba, ba ka yi magariba ka kawo da ba, sai zama ainihin baka aikin a lokacin da ake yin shi za ka bai zama karɓaɓɓe ba. In ka zaɓo kai jihadi ka je kai ɓarna, to ba jihadi kai ba. To atimul hajji wal umrata lillah, ku cika hajji da umra saboda Allah. To sai lokaci na ba mu iya shiga batun hajji, to shi ke nan da muka kwana daidai. Fa in uhsirtum fa mastaysara min al-hadi, in an tsare ku akan hanya kenan, kun yi haraman haji daga miƙati, kun kama hanya za ku nufi Makka, ko kun yi ihrami da umra, kun kama hanya za ku nufi Makka. In kun sami isa za ku kammala aikin hajjin ku ko umran ku daidai wa daidai kamar yadda aka umarce ku, duk ayyukan da aka ce ku yi kenan na aikin hajji da umra. Amma idan aka tsare ku akan hanya, to sai abin da ya sauƙi ya sauka kuma na hadaya, wato ma'ana sai ku yi hadayan ku kenan, ma'ana ku yanka hadayoyin ku a nan inda aka tsare ku din daidai gwargwadon abin da kake da shi. In ma suka raƙumi za ka yi, ko za ka yanka saniya ne, ko rago za ka yanka, tun da kaga ma'ana duka ka gani. Idan kuka kama hanya kun yi kuna talbiya, kun yi ihrami, za ku nufi Makka, sai ga makiya sai suka tsaya, suka tsara hanya, suka ce ba shiga Makka, in ko kuka ce za ku shiga za mu yaƙe ku, ko kuma ba ku da ƙarfin da za ku yaƙe su saboda sun ninninka ku. Ko ku tsaya a nan ko a ina ne ma, ko ya zo da abin ɗayansa ya yanka a nan, sannan ya gama yankawa kuma ya aski, shi ke ya warware ihraminsa ya koma gida. Wannan ya auku da manzon Allah da ba'adin mu'mini da suka yabi shi a haji, a umra, za shi umra, kama hanya aka tsare shi a hanya. Mushrikan suka ji labarin wancan ya zo, wannan kuma bayan an yi Badar da Uhud ne. To sannan gashi ya zo zai shiga Makka, suka ce gaskiya ba zai shiga mana da ƙarfi ba, in ya zo ya shiga ya nuna kenan ya fi ƙarfin mu kenan, tun da mun yaƙi da shi, mun ji jiki, yana neman ya nuna cewa yanzu shi ƙarƙarfa ne, zai zo shiga garin. Da dai sun nemi a su yaƙe shi, suka ga cewa to gaskiya ba su abin kunya. Muna abin da nakan gan har kafiran da sukan ɗan yi tunanin waɗansu abubuwa, suka ce za ta abin kunya. Mutane su zo gari da nufin umra ba makami tare da su, duk ga ihrami a jikinsu, sannan mu je mu ce za mu yaƙe su. Wasu na cewa eh mun ji dai ba daidai ba ne, to amma ai ba za mu taɓa samun su tukus tukus kamar wannan ba. Ai yanzu kawai sai mu ƙi musu duk abuta, amma wasu ka koma ƙasar ƙarfi za su yi ta za su ci mu da yaƙi. Ba ku yanzu ba da zuwa, amma dai za mu yi abin kunya, duk duniya za ku tsine mana. Duk za a ji labarin wani ya zo girmama ɗakin Allah, mu mun kashe shi. To haka nan dai da kuma dai wasu na da ya ra'ayin a yaƙin, wasu na ra'ayin kada a yi. Akwai masu zafi ne da suke ganin ba ruwansu da wani alfarman da za su kiyaye, tun da yake dai maƙiyinsu ne, ga kuma sun za su makanu a kansa, to za su iya yi. Ba shi da yayin da suka ga annabi ya karɓi baya an kowa da kowa akan mutuwa, kowa ya da ba komawa gida. To sannan suka san aka yaƙi nan da mutanen nan nuni ba mu jiki.
Saboda su kowannen su ya san ba zai rayuwa, saboda ka zai yaƙin mutuwa. Su ko kaga maka ba za su yi na nasara ne su dawo da shi wannan yayi nan zai na mutuwa ne, kafin su kashe shi sai ya kashe 10 zuwa 20, 10 100, kuma tana iya ƙarshe ma ya nasa. To saboda haka sai ya kare a wajejeniya muhallin da abin ya faru a Hudaybiya, aka tsara annabi, sai aka yi Hudaybiya. Wanda yanzu mu ganin yanzu da yawa kowannen su suka ga yana ta yin Hudaybiya, kowa in an taɓa shi zai ga wai shi Hudaybiya yake. Dalili su sun ɗauka Hudaybiya annabi ya ɗauki ƙasƙanci ne, kawai ya zubirwa ka sha. Manzo Allah bai ɗauki ƙasƙanci ba sam, izza ya ɗauka a Hudaybiya. Su yana masu ɗan jilla da suke ɗaukan Hudaybiya, suka ɗauka Hudaybiya suke sam fitina zaune a fitina ne kawai. To in da aka tsare ku, to a yi ne ya sauƙaƙa ne hadiya sai ku yanka. Faman kana minkum maridan aw bihi adhan min ra'sihi fa fidyatun min siyamin aw sadaqatin aw nusuk. To wanda wa la ta'alqu rusakum hatta yablugha al-hadi mahilla, kada ku aske kawo kanku har sai hadaya ya kai muhallin, wato kenan wurin da aka saba yanka shi ke a nan ne ainihin, wato in za ku cika hajji da umra kenan ko, domin hukunci din ba na tsarewa ba ne wannan na cika hajji ne. Wato ainihin sai abin hadaya din ya kai muhallinsa. Menene muhallinsa? Inda ake yanka shi, haramin Maka. In aka je da abin hadaya, dabbobi a hajjin da cikin rayuwa sassauƙa, mutane za su je haji sukan kowar dabbobin da za su yi hadaya ne da su, sai mutum ya tafi da su, har ma in ya je Mina ɗin nan sai ya musu alama, ya musu kalaba, ya sake su ya je Arfa. In ya dawo ya kama abinci ya zo ya yanka. Wannan ba kenan ya zama tarihi kuma. In zagin yanzu ba zai yi ba, saboda yanzu miliyoyin mutane ke yi. Saboda haka dai mutum ba zai ɗauki dabban sai tafi da shi ba, sai dai ya tafi dai in ya je can ya sai dabban kuma ya yi a can. Saboda haka in a mahallin da ake yanka din akwai dabbobi, sai mutum ya zo ya siya a can yanka. To ba za ku yi aski ba har sai shi abin hadaya din ya kai mahallinsa, mahallin ne da ake yanka shi. To amma wanda ya zama ba da lafiya ko yana da ciwo a kansa wanda zai hana shi yin aski kenan, to sai ya yi fidiya, fansa kenan a madadin aski din, na azumi ko sadaka ko kuma wani munasaka yanka ke, wato yanka akuya kenan, ko ana ce dangin wa'annan awaki da tumaki. Sau da sai ka ji an ce akuya kawai, amma galiba an fi yanka raguna. Amma in ka ji an ce sha ta yana a hukunci yana nufin duk wa'annan ne duk gaba ɗayan su, awaki da tumaki, raguna da mazan da mata, duk sunan su sha a hukunce. Shine akalla abin da mutum zai bayar a matsayin nusuk, shine kamar ko kuma ba shi da halin wannan sai ya bayar da sadaka, wanda malaman fiqh sukan faɗi daidai gwargwadon miskinai kenan za a ba su abinci, ana an ce it'amu sittatu masaki. Sannan kuma ko siyam shine salasatu ayyam. Wannan mahallin sa in kana neman dogon bayanin yadda ake haji da yadda ake fidiya da sauransu da sauransu, duk sai ka karanta babin haji tun daga ihrami da haji har zuwa kammala shi. Amma wannan wa'annan su ne ayoyin da suke foundation din maganar haji din da ta koyar da ƙarin bayani, daga nan fuqaha suka rairayo suka tattara. Amma kar ka haji sai ka zauna ka san hukunce hukuncen sa kaf a yadda yake a littafin fiqh. An ce wani ya je haji ya dawo, sai aka ce wani iri kai, tamattu'i kai ko ifradi? Sai ce menene wa'annan? Shi ne san abin yanzu ya je haji. Wasu ma suna cewa sun je Maka kawai. Su faɗi to in an ce nan ana sa farin kyalle ne ko eh, to sai ya shi bai sa abin da yake ba. Kawai yana biye da su ya je Maka ya yi tsaraba ya dawo. To aiki ne, ayyukan ibada ne. Yawa ya ƙunshi niyya wanda ake ce mai ihrami, da kuma waɗansu abubuwa da aka haramta maka yi wanda ba ka yi ba, da kayan da ake sawa, da abubuwan da ya haramta maka a lokacin, da kuma waɗansu ayyukan da za ka yi a waɗansu lokuta da waɗansu wurare.
Duk sai ka san su, ka san wanne ne rukuni, wanne ne wajibi, wanne ne mustahabbi, wanne ne kuma cikin abubuwan in idan baka yi ba mene horonsa, ko wani zunubi ne sai dai ka nemi gafara, wani kuma akwai horo sai a ce maka za ka yanka abin yanka ne, rago zuwa sama, abin da ya sauƙaƙa maka. Wani kuma za ka ji an ce maka za ka biya, za ka bayar da mudu kaza ne, wani kuma za ka yi azumi ne, wani kuma za a ce laifi ne amma sai dai ka nemi Allah ya yafe maka, amma ba horo, ba fidiya, ba ce za ka ba da fansa. To duk wannan yana da kyau kafin ka tafi haji ka san in hukunce hukunce ko za ka san hukunce ta haji ma in za ka je haji yana da kyau ka sake bin risala amaliya na mujtahidi ka ga ƙa'idodin haji ɗin kafin ka yi, don ka san me kake. Wato yana nufin ba a aski sai an yanka. Wannan a cikin haji kenan, a cikin aiki cikakken haji sai an yanka sannan a aski. Amma idan mutum ba zai iya askin ba akwai fansa. Idan misali kan akwai ciwo a kansa ko shi ma mara lafiyar da ba zai yi aski ba ne, saboda akwai ciwon da aka nemi a ta ƙasar ɗin zai ji kan ya tsaba yana mai ciwo, sai ce ba zai yi aski ba, to sai ya bar kansa. صيام أو صدقة أو نسك. فإذا أمنتم فمن تمتع بالعمرة إلى الحج فما استيسر من الهدي. إن أهل أمنتي كنت wato ba ku iya yin hajjin ku lafiya ba ko umran ku lafiya ba, ba a tsare ku ba kenan, ba a cikin yaƙi ba kenan. To wanda ya ji daɗin umra da ya jingina shi zuwa hajji, ma'anin ana ce mishi tamattu'i, shine kalmar ki na nufin jin daɗi. Wato hanyar asalan mutum yakan yi ihrami ne tun a wuraren da yanzu Allah ya ajiye yake a nan ne za a ihrami kafin a shiga Maka, sai inda ka kullo maka ta nan kake ihrami a miƙatin da aka ajiye. To tun daga nan abubuwan da suka zama haramun sun zama maka haramun har ka shiga Maka. Wani a tafiyan da za a hau abin hawa a daɗe ana tafiya, har da aya da zango ma kila a kwana kafin a isa Maka da sannan kuma a isa a yan kwanaki. To in an je hajji za a yi hajji ne ya yi ka shiga tun Zulqa'ada ne ka daɗe kafin haji, ko kuma tun farko farkon Zulhijja ka daɗe. To sai ai zama akwai wata hanya sassauƙa ga wanda ya zo daga waje, an yabo je umra, sai tun a miƙati sai niyyar umra kawai, sai je sai umra ya yi shi ne dawafi sa'ayi ya tawafi da sa'ayi, sai ya ɗakin Ka'aba sau bakwai ya sa'ayi, sannan sai ya saisaye ba aski ba saboda ya rage gashi domin haji. To sai ya ce wannan tufan ihrami ya zama kamar mutumin gari, yanzu ya zama da shi da mutanen Makka sun zama ɗaya, ko ba lura ba. To sai kuma lokacin haji sai ya sake sanya ihrami, a sai ya harama a nan cikin garin Makka, sai kuma ya fita ya je yana mai haji. In ya gama haji to amma nan zai hadaya. Ana ce ma wannan nau'in haji ɗin tamattu'i, wato ya ji daɗin yin haji, ya zauna kamar mazaunin garin Makka, sannan kuma daga baya ya yi umra, sannan ya zauna kamar ɗan gari, sannan ya haji. To shi ne kamar tana ta'a bil umra ila haji fa mastaysara min al-hadi, abin da ya sauka na hadaya kuma sai bayar a madadin tamattu'in da yi. Wato lazim ne kai hadaya, ka yanka wata dabba, abin da ya sauƙaƙa maka, rago zuwa sama. In tana da halin rago ne kawai ma sha Allah, in ba ka iya yanka saniya tare da rago duk da kyau, in kuma har za ka zauki raƙumi ma shi ya fi kyau, abin da ya maka sauƙi. Shi wannan kuma an yadda in ka yanka ɗin za ka ci daga cikin yanka ɗin, kuma za ka rabar da nama ɗin. Saɓanin fidiya wanda aka ce shi ba za ka ci ba. In fidiya ne na musu ka yanka abin yanka, shi kamar an maka horo ne akan laifin da kai, ba za ka ci ba. Kamar lam yajid fa siyam fa thalathatu ayyamin fil hajji wa sab'atin idza raja'tum, wanda bai sami halin abin da zai yanka na hadaya ba bayan yayi wannan nau'in haji da ake ce masa tamattu'i, yayi umra, ya cire kayan gida, ya zauna, ya cire kayan harami, ya zauna kamar mazaunin gari, ya ji daɗin zama kamar ɗan gari misali. To aka ce dole ya hadaya. To wanda bai sami halin hadaya ɗin ba, to sai ya azumin kwana 3 a kwanukan haji. A lokacin da ake aikin haji shi sai ya zama yana azumi. Wasu na cewa banda a ranar Arfa, wasu na cewa ko a ranar Arfa ɗin cikin wa'annan kwanukan ga wanda ba shi da halin hadaya bayan an zo Mina zaman mai amfani tamkar da make, to sai ne za su yi hadaya. Amma da make fa shi ba wannan gare shi. Yawa. Kaga wannan ya nuna masu mutanen Makka ba zai wuce kamar to ba kenan.
Su hajji su hajji kawai za su tunda a gidan su ne lokacin hajji sai su sa kayan ihramin su yi harama su kama hanya. Su ba zai ba wani abu wai sunan shi kamar yi a wurin su. Wannan kuma hukuncin za a yi da shi ga wanda yake da iyalinsa a Makka, tunda ya zama ba Makki. Wata kulla ku ji tsoron Allah wa alamu anna Allah shadidul iqab, ka san Allah mai tsananin hukuma ne ga wanda ya saba masa, domin ka arafa wa ta'adda hududa. To lokaci ya tsere insha Allah. In da na ce wannan wasin mul hajji din farkon magana hajji ne da tsawon magana, amma sai mu shiga ma dora.
Alhajju ashhurun ma'lumat ko 127, a 97, suratul Baqara 197. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحج أشهر معلومات. To dama wannan ba gaba ba ne, an abin magana dangane da haji, bayan magana dangane da ahilla da jariran wata wanda Allah ta'ala ya ce za su tambaye ka dangane da wannan, ka ce ma'aunan lokaci ne ga mutane da kuma haji. Wato zan san yadda ake lokutan ayyukan ibada, to da kuma magana dangane da watanni masu alfarma waɗanda aka haramta a yaƙi a ciki in ba su sun yaƙe ku ne a lokacin ba, da kuma magana dangane da haramomi wal hurmatu qisas. In ka ce akwai haramcin watanni da haramcin muhalli da haramcin haji, ihrami da haji. To sannan kuma sai aka fara magana dangane da haji, cewa a cika haji da umra saboda Allah, kuma aka faɗi dai wani. To ci gaba da magana ne. Allah ta'ala yake cewa alhajju ashhurun ma'lumat. Ana cewa ma'anansa takdirin magana shine ashhurul hajji ashhurun ma'lumat, wato watannin haji sanannun watanni. Sai aka shafe mudaf, sai mudafun ilayhi ya koma matsayin. Mai ko a ce ashhurul hajji ashhurun ma'lumat, sai aka ce alhajju kawai, alhajju ashhurun ma'lumat, wato watannin haji sanannun watanni, ko kuma haji sanannun watanni ne. Ma'ana dai haji ba wata ba ne ai ko, wato lokutan haji ke, watannin haji ke. Ana cewa watannin haji su ne Shawwal da Zulqa'ada da Zulhijja. Zulhijja din ana cewa shi kuma kwana 10 farko ne, domin cikin wa'annan lokuta ne ake iya harami da haji tun daga 1 ga watan Shawwal har ya zuwa 9 ga watan Zulhijja. Amma kuma wanda suka ce Zulhijja ma watan haji ne, sun ce eh, saboda ko da ba za ka ihrami da haji bayan 10 ga wata, za ka iya yin ayyukan haji a lokacin. Kamar misali hadaya da ya hau mutum yana iya a watan haji, a watan Zulhijja har ya kare, da azumi, kamar azumin da aka ce 3 a haji, 10, 7 in an dawo gida. Akwai ma wanda a ce 8 a haji, 12 in an dawo gida. Ya danganta da laifin da mutum ya yi. To wa'annan azumukan horo da mutum zai yi zai iya a cikin watan Zulhijja. Saboda haka watan Zulhijja watan haji, sai dai harama da yin haji ya kare daga ranar 9 ga wata. Ranar 9 ga wata kafin saukewar sawan alfijir ɗin 10 ga wata mutum zai iya harama da haji ya wuce Arfa. In ya sami Arfa ko yaya kafin alfijir ya ke to ya sami haji. In ko har ainihin Arfa ta abin alfijir ya ke to bai je ga Arfa ba, to haji kuma sai dai na baɗi. To ba zai wuya harama da haji a bayan 10 ga watan Zulhajji a ce na hajjin baɗi ba, ba zai yi ba. Saboda haka ainihin ɓangaren Zulhijja kenan ke cikin
ihrami haji. To wa man farada fihinna al-hajja fala rafasa wala fusuqa wala jidala fil hajj. To duk wanda ya nizumta ma kansa haji a waɗannan watanni na haji din, wato watan Shawwal da Zulqa'ada da farkon Zulhijja zuwa 9 ga wata kenan. In mutum ya ihrami kenan, ana ce masa ihrami da yake asalin kalmar haram mun ce ainihin shine wannan da ya hani, an hana abu, shi yasa ake kiran abin da aka katange kuma harami. Wato mukan ce abu mai alfarma mai daraja an kiyaye, an katange shi, an hana. To idan kai harama da haji, ma'ana ka haramta ma kanka waɗansu abubuwa, kamar harama da sallah. Dalilin da ake ce mishi takbirul ihram,
Saboda shi harama da sallah ka abubuwan da suke haramun a sallah da sun hau kanka, kamar ya haramta ka yi magana, ya haramta ka waiga baya, ya haramta ka ci abinci har sai ka yi sallama. Saboda haka ne wanda zai ya kabbara sallah ya yi harama, ya haramta maka kansa in abubuwa an ba aikin sallan nan ba sai ya gama sallah. To haka ma wanda ya harama da haji ya haramta maka kansa abubuwan da haji ya haramta har sai ya warware. To wanda ya faru da fiyin haji yana nufin ya wajabta maka kansa haji, wato ya luzunta kan kansa, ya ɗauki harama kenan, ya aniyan haji kenan. To yadda ake akwai mahalloli da akan yi kafin a shiga Maka ake yin harama da haji. Akan shiga Maka da lazim da ihrami ne, ko haji ko umra, na umran tamattu'i wanda an magana shi a baya, wanda zai je Maka ya dan zauna kafin lokacin haji, zai iya shiga da umran tamattu'i, sannan ya harama da haji a cikin Maka, ya fita zuwa Arafa. To wanda duk ya lizumta ma kansa haji, to ya sani babu rafasu a cikin haji. Wato ya haramta a gare shi ya rafas. Rafas bayan akwai wannan kalma ta zo a uhilla lakum lailatul siyami rafasu ila nisaikum. An ce ainihin kalma ce da ta waninci saduwa tsakanin miji da mata. Saboda haka duk a wancan ma'anan na azumi yana nufin jima'i lagayo, amma a nan rafas an ce duk hadda magana da yawan ci, don ana asalin kalmar rafas din abin da yake maras kyau ne, sai dai kuma ya zama yau da yawa ita kuma har sai ana amfani da shi har a wa'yan wurare kamar a ce jima'i masala. Amma ba ka ba, ana rafas da baki, ana yi da ido, ana yi da jiki, ana yi da gaba, ana yi da, wato ana yin rafas a magana, ana yin rafas da alama, ana yin kuma babban rafas din na sosai. To wato kenan duk waɗannan su a haji su sun haramta kenan. Wato mutum ko da yayi haji da matarsa ba zai mata magana da yawan ninci wannan, ko da zai mata ba, amma ba wanda yawan ninci saduwa ba, ko da fatan baki kenan ya haramta. Haka kuma inda wata alama da ake yi ko da hannu ne ko da ido ne, wanda abin da yake nufi kenan, to shi ma ya haramta. Saboda haka rafas a babin haji ya fi faɗi fiye da a babin azumi. Don a babin azumi ba a ce magana da farkon al'amari bai halatta ba, jima'in ne bai halatta ba, amma wannan ko har magana da ya shafe shi. To shine babu rafas kenan haji. Ana aka fahimci cewa babu jima'i a haji, ko abin da ma maganan ma da yawan ce shi, wato ya zama shi haramun har sai ya warware haji daga haji. To tunda ko aka faɗi batun rafas, ana maganan abin da ya halatta maka a lokacin da ba na haji ba ne, kamar saduwa tsakanin miji da mata. A lokacin ba lokacin haji ba ya halatta, in banda azumi lokacin da rana azumi watan azumi, wanda yana cikin jimlar muftarat wanda ya haramta ma mai azumi. To in ana maganan wannan, ba fa wani wanda hankalinsa zai sawwala masa ya ce ana nufin ba zina. Ko ya billah, kaga abin ma yayi muni. Wannan abin da yake dama a sauran lokuta ya halasta, ina kuma ga batun a ce wai kuma an yi harama da haji, an aikata haramu, ba san ma baki ma aka yi tunani ba, ballantana yawa. To amma tun da yake wasu alalacin su kan ɗebe su har su je su warga da hajji hadda alfasha irin wannan, wa iyaz billah. Sai mu ce to wannan ba sai ma an gaya muku ba wannan ba, tun da rafas ma wanda ya halasta ba a hajji ba ne ya haramta a haji, ina wanda yake kuma bai halarta ba ko a wani lokaci. To wala fusuqa, babu fasikanci. Kuma da yawa malamai sun tafi akan cewa fisk ɗin nan da aka ce babu shi shine ƙarya. Da ruwayoyi da yawa da suka ce fisk yana nufin ƙarya ne, la gairu. Na'am, akwai nau'in fasikanci iri-iri, kamar a ce zina misalin, wa iyaz billah, da shan giya. Wato kamar yadda ce batun rafas ba wanda yake tunanin zina tun asali. A fisk ma ba a tunanin fisk, ba a tunanin fisk wanda yake dama a haji ko ba a haji ba haramun. Nan ana nufin ainihin ƙarya ne, haka kuma ya zo a ruwayoyi da yawan gaskiya nufin mutum ba zai ƙarya ba. Na'am, ƙarya haramun ne ko ba a haji ba. Mutane yana da cikin kaba'ir, Yana ma mutane sauƙi. Akwai abubuwan da yake ga su haramun ne, amma suka mutane sauƙi ne, sai su ga su kaman ƙananan zunubai, amma manya manya ne. Saboda haka hakim ba zai ƙarya ba, ko ba shine fisk. Amma daga ciki akwai wani suka ce ai fisk duk nau'in fisk ne. Ce to lalle babu bukatan kawo nau'o'in dukkan fisk, saboda ba ma a sawwala cewa na'am ƙarya bai halatta ba ko ba haji ba, amma an ƙarfafa shi sosai sosai a batun haji, lalle kar mutum ya ƙarya. To kuma wala jidala fil hajj, kuma babu jidali a haji. Jidalin ne shi ma duk wa'annan kamar yadda ce saukar alqur'ani, Allah ta'ala ya saukar da shi ne, ya kuma saukar da fasaran shi. Ba wai an ce in ka iya larabci sai ka ɗauki alqur'ani ka karanta sai ka duka gane ma'anar shi ba. Da kalman da ma'ananta duk an gaya mana ne. Saboda haka in kana son ka fahimci alqur'ani, ko ma ga tushe inda ake samun ma'anar. Domin da aka saukar da alqur'ani, Allah ta'ala, manzo Allah ya yi mutane bayani, kamar yadda Allah ta'ala yake cewa litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim inna anzalna ilayka al-kitaba litubayyana lin-nasi wa anzalna alayka dhikra wa anzalna alayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim. Mun sa aukar saukar maka da ambato don ka bayyana ma mutane abin da aka saukar musu. To kun ga in an saukar da alqur'ani, har wallahi manzo Allah sai fasara mutane, kuma fassara nan yakan yi shi dabaka dabaka. Akwai fassaran ama wanda kowane ba'ani zai ji, akwai hasa wanda sai hasawa. To duk an sami fassara alqur'ani wajen manzo Allah ne. Saboda haka ba larabci mutum ya iya sai kawai sai fassara. Jidali ɗin nan ko da yake yanzu mu larabci ne, amma da Hausan kace kai wani mutum ya cika jidali, me yake kenan? Gaddama ke. Eh, za ce da gaddama. Saboda haka sai mutum ya ce to ba a gaddama ke. Wasu suka fassara shi cewa ba a faɗa, ba a husuma, ba rikici. Don shi ma ana ce mishi jidali. Ki an yi jidali tsakanin waɗannan garuruwa, kai shekara 10 suna faman jidali kafin al'amuran su warware, kamar suna yaki tsakanin su. To ba shine jidali a nan ba. Jidali a nan ma'anansa la wallahi ba la wallahi la gairu. Wato ba ka magana ka ce wallahi haka ne, wallahi ba haka ba ne, haramun ne a haji. Har kuma akwai horo, in ka ce wallahi haka ne ya tabbata haka ne, ka yi gaskiya, to duk da haka akwai horo. In kuma ka ce wallahi haka ne ya tabbata ba haka ba ne, to ka haɗa jidal da fisk. Ko ba lura ba? Ka haɗa jidali da fisk, duka duka haramomi. La wallahi ba la wallahi shine ma'anan jidal. Wannan ya zo a ruwaya. La gairu. Na'am, akwai jidali a luga yana da ma'ana, amma tun da yake ma'asuri ne wannan, shi littafin an ba mu ne ma'anansa ma an ba mu, ko ba lura ba. Saboda haka ba mahalli ne na mutum ya ce ya larabci ya kawo ra'ayinsa ba. In bai san abu yana iya tunanin yadda yake tunanin ko abin da yake nufi kenan, amma in aka fassara an gama. Saboda haka rafas ko da yana nufin wani abu, amma a nan yana nufin duk wata kalmar.
Da farkon magana wa atimul hajj wal umrata lillah da ya zama gaba. To amma inda duk lokaci ya kama mana ne muke din. To Allah ya mu da mu muke karanta ta shirye da mu da shirye muke tabbatar da mu. ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. اللهم اغفر وارحمنا واصلح ذات بيننا وألف بين قلوبنا واهدنا سبل السلام ونجنا من الظلمات الى النور وجنب الفواحش ما ظهر منها وما بطن وبارك لنا في اسماعنا وابصارنا وقلوبنا وازواجنا وذرياتنا انك انت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزه عما يصفون.